Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani ne akan wasu platforms da suka kasance suna da hatsari, ko in ce suna da risk, za su iya tafiyarwa da mutane da kuɗaɗensu a kowane lokaci. Su dai wannan platforms sun kasance suna cikin scheme na Ponzi, wanda za ka saka kuɗinka zuwa wani lokaci ka ringa ɗiban wasu kaso ba tare da kayi aikin komai ba. Da farko za mu fara magana akan Phoenix Contact. Shi dai Phoenix Contact a platform ne da yake a ƙarƙashin kamfanin Phoenix Contact, wanda suke sarrafa kayan wutar lantarki a ƙasar Germany. Kuma shi wannan tsarinsa shine idan ka saka kuɗi a ciki, a kullum za ka ringa samun kaso 20, wanda ya daidai da kaso 1,800 a cikin wata 3. Shi dai wannan platform, idan ka saka ₦3,000, kullum za ka ringa samun ribar 300, wanda ya daidai da ribar ₦9,000 a cikin wata ɗaya. Shi dai wannan platform, kamar yadda ya kasance ribarsa tana da kauri, haka riskinsa ma yake da kauri. Yadda yake da high profit, haka yake da high risk, domin a koda yaushe babu wanda ya san lokacin da shi wannan platform zai yi crashing. Kuma shi an yi launching ɗinsa ne a ranar 23 ga watan Jun shekara ta 2022. Kun ga kenan kusan yanzu wata 3, kuma har yanzu yana biya. Kamar yadda na faɗa, babu wanda ya san lokacin da zai yi crashing. Don haka yanzu ko an jima ko gobe ko nan da wata ɗaya, ko yaushe zai iya yin crashing. Idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, za ku danna mana alamar like a ƙasa, sannan ku yi mana comment a yanda shirin ya zo muku, ko yanda kuka ji daɗin shi, ko kuma ku yi mana fatan alkhairi. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka a cikin wayarka. Na gode.